Mutumin da ya cika shekara 40 ko ya kai shekara 40 ya kamata ya zama mai hankali. Hatta idza balaga 40 sana, har lokacin da ya kai shekara 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ce ya Allah, ka hore man, ka bani dama, ka sa ni, ka bani iko akan in gode ma ni'iman da kai man ta wannan rayuwa har na shekara 40. Wa ala walidayya, sannan kuma da mahaifana wanda suka haife ni. Wa amala salihan tardahu, ya Allah, ka bani ikon aikata aikin da zaka yadda da shi. Sannan inni tub wa aslih li fi dhurriyyati, ka gyara man kuma zuriyata, zuriyata ka sa su zama mutanen kirki. Inni tubtu ilaika, ya Allah, na tuba zuwa gare ka. Wa inni minal muslimin, ya Allah, yanzu ina cikin masu miƙa wuya. Kaga mutum yayi makansa faɗa kenan. Aka ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, waɗannan su ne waɗanda za mu karɓa masu mafi kyawun ayyukan da suka aikata. Sai a ɗauki aikin da ya fi kyau na cikin ayyukan mutum, sai a saka mai sauran ayyuka da su. Wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma waɗannan su ne za mu yafe masu akan munanan ayyukan da suka aikata, Allah zai masu afuwa. Sannan ba haka na aka ce fi ashabil janna, waɗannan suna cikin 'yan aljanna kenan. Kaga wanda ya wannan tunanin shine wanda zai tsira. Wa da sidqil ladhi kanu yu'adun, wannan shine alkawari na gaskiya wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu. Muna roƙon Allah ka samu cikin waɗannan bayi. Kenan wannan yake nuna mana ya kamata mutumin da ya